Da dama sukan tambaya, tambayoyin da suke bijirowa kuwa suna bijiro da su ne ga mu'assasarmu, saboda waɗansu bayanai da suke tafiya bisa lakcocinmu da wasu darussanmu da ainihin wasu suke saurara, wasu suke gani a cikin bidiyo. Tambayoyi suna zuwa ta hanyar Facebook, wani lokacin ta hanyar WhatsApp, wasu lokutan hatta waya. Akan ci ita wannan mu'assasa ta Ithna Ashar, tambayan duk da ake wajahowa shine menene aikinta, sannan me ta sa a gaba, sannan hakikatan menene ya kamata a ce waɗanda suke tambaya ɗin suke faɗa kenan, menene ya kamata a ce sun bayar na gudunmawa ta hanyar wannan mu'assasa. Wannan tambayoyin sun yi yawa, da ba na son na amsa ko ɗaya daga ciki. Na fi so ni ina da wani tunani na cewa da ni da duk waɗanda muke cikin wannan mu'assasa muna da wani tunani ƙwaya ɗaya na cewa mu bar aikinmu ya nuna mu su wane ne. Ba ma so mu yi surutu ko mu ɗaga baki muna maganganu. Mun fi so aikinmu a aikace mutane su ga menene muke aikatawa sai su hukunta mu, ba wai kurin mu faɗi magana ta baki ba. To amma da yake tambayar ta yi yawa, shi yasa na ga cewa a taƙaice zan mana bayanin cewa mu'assasar mu ta Ithna Ashar Muslims Foundation of Nigeria mu'assasa ce da aka samar da ita tun shekara ta 2012 a Nigeria. Wannan mu'assasa duk abubuwan da ta tattaru a kai ayyuka ne na taimakon al'umma. Mafi girman ayyukanta shine wayar da kan jama'a dangane da al'amari da ya shafi addinin musulunci a dunkule, sannan al'amari da ya shafi Ahlul Baiti, iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan al'amari na gaba shine mu'assasar Ithna Ashar tana da hadafi na kare iyalan gidan manzo, imamai 12 nan, wanda shine ma'anar Ithna Ashar. Ithna Ashar kalma ce ta Larabci, ina nufin 12. Wato kenan abin da take nufi, wato cibiya ce wacce take kare gida na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalansa, da kuma imamai 12 daga cikin zuriyar manzo wanda manzo ya ba mu bisharan zuwansu, gashi na littattafai suna da shi'a, imamai 12. To wannan mu'assasa mafi girman al'amarinta shine yaɗa ilmantarwa da koyarwa ta waɗannan imamai 12 alaihimussalam. Sannan a cikin ƙasarmu ta Najeriya akwai abubuwa da dama waɗanda mutane ba su fahimta dangane da mazhaban Ahlul Bait alaihimussalam ba. Sau da dama waɗansu sukan yi amfani ne kurin da abin da makiya mazhaban Ahlul Bait suke gaya musu, musamman 'yan izala, salafiya, wahabiyawa, abubuwan da suke yaɗawa akan mazhaban Ahlul Bait alaihi salam. Mutane da dama sukan ba da kunnuwansu, kuma wannan yana musu tasiri akan cewa ga abin da suke faɗa. To ma'asasar mu ta Ithna Ashar alai wannan imamai 12 alaihi salam tana ƙoƙari ta wayarwa da jama'a kai a bisa cewa ba wai kowane abu maƙiyin Ahlul Baiti ko maƙiyin gidan manzo ko maƙiyin mazhaba ɗin Ahlul Baiti ya zo ya faɗa muku ko ya faɗa musu za su kasance sun bi sun ba da kunnuwansu ba. Mu muna fito da haƙiƙanin abin da yake a littattafai da abubuwan da haƙiƙanin su waɗanda suke malamai a cikin mazhaban Ahlul Baiti ɗin suka bayyana, shine muke gaya wa jama'a. Sannan abu na gaba shine Najeriya guri ne wanda tsarinta, tsarin yani in kai zancen tsarin kundin mulki na Najeriya, constitution ɗin Najeriya ya ba wa dukkan wani ɗan ƙasa dama Ya kasance ya bi aƙidan da ya ga ya fahimce ta, ya kuma karɓe ta a matsayin ita ce aƙidansa, ba tare da tursasawa ba. Wannan wani abu ne da yake rubuce a cikin kundin tsarin a Najeriya, wato tsarin mulkin Najeriya, constitution ɗin Najeriya. Saboda haka akwai waɗansu waɗanda suke yin wani abu wanda suke nuna cewa ta hanyar ɓace, yarfe, ƙarya, yaɗa abubuwan da ba gaskiya ba, dole sai sun dankwafar da wata aƙida wacce ba tasu ba. To wannan mu'assasa ta Isna Ashar tana ƙoƙarin ta ga cewa ta kare wannan mazhaba ta Ahlul Bait alaihi salam da ainihin mutanen da suke binta, kare kuma mazhaba ɗin da kuma kare waɗanda suke bin mazhaba ɗin su ma yana daga cikin ayyukan da ita wannan ainihin mu'assasa ko cibiya ta Isna Ashar take aiwatarwa. Waɗanda suke min waɗannan tambayoyi, ina fata a dunkule na ba su amsa. Saboda haka muna da ayyuka da yawa, ayyukanmu da yawa, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala shine shaida. Duk abin da muke a Isna Ashar, wannan mu'assasa tamu, babu wani guri ko a cikin Najeriya ko a wajen Najeriya, babu wani guri da yake ba mu taimakon sisin kwabo. Duk abin da muke yi, mu da muke cikin Isna Ashar, ɗaiɗaikunmu muke tattara abin da Allah ya sauwaƙe mana daidai gwargwado. Wasu albashinsu suke ɗan bayarwa, su yanko wani abu su bayar. Waɗansu 'yan kasuwa ne sukan ba da ɗan taimakonsu a cikin al'amuran da suka samu na riba. Waɗansu gashi nan, hatta zan iya rantse mana cewa akwai ɗalibai waɗanda abin da suke ci ne na karatunsu ɗan daidai gwargwado, za su ɗan yago ɗan ƙaramin wani abu fi sabilillah domin ainihin ba da taimako. Saboda haka mu'assasar mu mustaƙilla ce, mai zaman kanta ce, ba ta da alaƙa da dukkan wani ɓangare ko a cikin Najeriya ko kuma a wajen Najeriya. Ba mu da alaƙa da kowa. Mun dogara da Allah subhanahu ta'ala, mun dogara da ƙarfin da muke da shi da kuma abin da Hausa suke cewa guntun gatarinka ya fi sari ka bani, da shi muka dogara. Saboda haka duk wani abu da muke yi, muna yi ne domin ɗaga mazhaban Ahlul Bait alaihi salam ainihin sama da kuma wayarwa da jama'a haƙiƙanin kansu cewa abin da makiya wannan mazhaba ta Ahlul Bait suke faɗa musu ba gaskiya ba ne. Mu muna fito da gaskiyan al'amari, kuma a cikin faɗan gaskiyan nan ba ruwanmu da duk wanda zai taɓa. Gaskiya ƙwaya ɗaya ce, alhaqqu a haqqu an yuttaba, ita gaskiya ta cancanta a bita. Saboda haka muna faɗinta. Saboda haka ma yana daga cikin shirye-shiryenmu da kwanan nan muke so mu bullo da shi cewa alhamdulillah tare da mu muna da lauyoyi waɗanda suke tare da mu, kuma sun ba da lokacinsu akan cewa ma yanzu kwanan nan za mu fito da wani tsari. Duk mutumin da a Najeriya ya tsangwami shi'anci ko ɗan shi'a, misali akwai 'yan shi'a da suke cikin makarantu a Najeriya, jami'o'i ko kuma ma sakandare ma, akwai 'yan shi'a waɗanda suke wasu ma'aikatu suna aiki, akwai 'yan shi'a a kasuwanni suna kasuwancinsu, amma akwai waɗanda suke tsangwamarsu, suke takura musu, suke musu bita da ƙulli, suna musu sharri kala-kala. To daga cikin abin da yanzu mu'assasar mu, cibiyar mu ta Isna Ashar take son ta ɗau mataki, za mu fara amfani da lauyoyinmu. Duk wani ɗan shi'a, duk wani mutum wanda yake mabiyin Ahlul Bait, mabiyin mazhaban Ahlul Bait a Najeriya, in wani ya takura masa, amma fa da sharadi, shi ɗan shi'a ɗin ya zama ɗan shi'a ne mai bin dokokin ƙasa, ɗan shi'a ne mai bin dokokin mazhaban Ahlul Bait alaihi salam, ɗan shi'a ne mai ɗauke da kyawawan ɗabi'u wanda a immatu Ahlul Bait su 12 nan suka ɗora mu a kai. Ɗan shi'a ne wanda yake yana riko da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana aiki da koyawan Alkur'ani. In ya kasance irin wannan mun samu ɗan shi'an da yake kan wannan, to duk wanda ya tsangwame shi, duk wanda ya takura masa, wallahi in ya zo ya gaya mana a cibiyar mu ta Isna Ashar, muna da lauyoyi, za mu maka wannan mutumin a kotu, za mu maka shi a kotu, mu ga mun dawo wa da wannan ɗan shi'a ɗin haƙƙinsa da aka toye masa. Amma na faɗa da sharaɗin shi ɗan shi'a ɗin ba shi ne ya karya doka ba, Da sharaɗin shi ɗan Shi'a ɗin ba shi ne ya yi abin da za a ce Allah wadai ba. Mu gaskiya muke karewa, ba wai kurin dan sunan ka ɗan Shi'a ba, ka je ka yi wani abu ka zo ka ce mu kare ka. Ba za mu kare ka sai mun yi bincike. Matukan kai ne da gaskiya, zalunta ka aka yi, domin mun san ana zaluntar mutane da dama saboda su 'yan Shi'a ne a Najeriya. Wani ya je neman aure, an nesa bita da kulle, an hana. Wani ma an yi auren ma aka biyo aka ce a raba su, wai ɗan Shi'a ne. Wani ya je kasuwanci, ya ba da kuɗinsa, kafin a bashi kayan sai aka gano ɗan Shi'a ne, sai aka cinye kuɗin, aka ce ba za a bashi ba. Me dalili? Wai ai ɗan Shi'a ne. Wani aiki yake yi a wani guri, yana cikin aikinsa wajen shekara 2, da aka gano wai ɗan Shi'a ne, wai aka kore shi daga aiki. Babu laifin tsaye, babu na zaune, babu kuɗin sallama, aka ce wai ya bar wannan aiki. Ko da yake dai ba ma'aikatar federal government ba ce, a federal babu wannan abun, a cikin state ne. Muna nan mun san state din, mun san me ya faru, kuma za mu bi kadin wannan, kuma sai mun dawo masa da haƙƙinsa wannan da aka kore shi bisa zalunci, saboda kurin wai shi ɗan Shi'a ne. Wani zuwa ya yi a gyara masa motansa, ya yi faci, kusa ta shiga, an fara kwancewa za a gyara, sai aka ga wani alama a jikin motar, wai ɗan Shi'a ne. Aka bar motar, ba a kwance ba, ba a gyara ba, aka ce kuma yawai ya tafi. Me dalili? Wai ɗan Shi'a ne. To wannan zaluncin da ake yi a Najeriya wasu suke yi, kuma wannan duk da sharri ne na 'yan Izala, da sharri ne na Wahabiyawa da Salafawan da suke suna ɗaukan karan tsana suna ɗorawa Shi'a da Shi'anci. To cibiyar mu ta Isna Ashar muna nan mun jajirce, lauyoyinmu suna nan sun ce da mu a shirye suke. Daga yanzu duk mutumin da ya takura wa ɗan Shi'a bila haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba, cuta da zalunci, to ba abin da za mu yi, mu ba za mu yi rigima da kowa ba, domin ba ma cikin irin wannan rigingimun. Abin da za mu yi kurin, mun san doka, mun san hanyar da za mu kawo mu dawo da wannan haƙƙi inda aka cutar da shi. Saboda haka za mu bi hanyar doka, kowaye mutum, komai tsawon gemunsa, za mu ɗauke shi mu je mu maka shi a kotu, kuma a dawo da wannan haƙƙoƙinsa kamar yadda ya dace. Haka ma mataye da dama waɗanda suke 'yan Shi'a ana cutar da su, waɗansu za su shiga kasuwa ana yi musu ɗan kira, ana cewa Shi'a, ana cewa 'yan mutu'a, ana cewa 'yan kaza, ana yi musu wani irin maganganu. Aka sa su waɗansu suka zama cikin wani hali, kai ka ce a cikin wata ƙasa suke ba tasu ba. Iyayensu da kakanninsu a ƙasar nan aka haife su. Constitution ɗin ƙasar nan ya ba wa kowa dama ya abin da yake so, aƙidan da kake so. Yau a Najeriya ko maciji ka ɗauko kace shine Allahnka, ko wannan dutsen nan na Zuba da ke Abuja ka ɗauko kace shi zaka bautawa, ba wanda zai tsangwame ka. Tsarin mulkin nan ya baka dama. To menene mutum don ya ce yana shi'anci ake tsangwamarsa? To wannan sharrin fa ya zo ƙarshe. Ma'asasar mu ta daina zama haka. Muna da ƙwararru a sanin dokokin Najeriya, kuma suna nan a shirye suke insha Allahu. Duk wani ɗan Shi'a, kira na ga duk wani ɗan Shi'a, duk wani ɗan Shi'a a Najeriya mai bin dokokin Najeriya, wanda yake baya karya doka, yana bin dokoki, yana bin shi'ancin nan yinda yake, yana bin dokokin musulunci kuma, to in dai ya kasance an zalunce shi, to mu ya zo mu asasan mu, hedikwatar mu tana Kano a nan Zoo Road number 91. Ya zo, za mu ko ya bugo mana waya ko ya zo da kansa ya faɗi duk abin da aka yi masa na zalunci da gurin da aka yi masa duk faɗin Najeriya. Insha Allahu lauyoyinmu za su je duk inda abin ya faru, za su shiga su bi kadin wannan abu su dawo masa da haƙoƙinsa. Matukan shi ba shi ne azzalumin ba, matukan ba shi ne ya yi abin da ya jawo kansa wannan matsalar ba, matukan yana bin al'amura yadda suke bisa yanayin tafi da al'amura inda muke zaune a cikin ƙasarmu Najeriya. Saboda haka wannan yana daga cikin al'amari mai muhimmanci a cikin tafiyanmu ta mu'assasanmu ko kuma cibiyarmu ta Ithna Ashar Muslims Foundation of Nigeria.